Sai na aure shi kashi na 10, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Ranar da ya Basma bacci sai ɓarawo ne ya sace ta. Adnab kan bayan sun shiga shi da Zinat ya fara nuna mata yayi kewanta, ita da kanta ta san yayi kewanta, domin kuwa ya kasa bari ta huta sai wajen asuba bayan sun yi sallah suka samu suka yi bacci. Libna ta dawo gida ta tarar da Elma bata nan, da yake akwai ki a hannunta ta shiga ciki. Ita dai yanzu burinta shine daga Adnab ya kira ta, kuma ba ta da burin su yi soyayya mai tsawo, so take daga ya kawo kan shi ta ce su yi aure don kar a ƙara samun matsala. Toilet ta nufa ta yi wanka, ta fito daga toilet ta ji kamar motsi a falo, da haka ta nufi falon Elma ta gani da sauri. Elma ta ce, "Saukan yaushe?" Libna ta ce, "Ban daɗe da shigowa ba, daga ina kike haka?" Elma ta ce, "Jiya na haɗu da wani guy a wajen shi na kwana." Lubna ta taɓa baki tare da zama kan kujera mai mazaunin mutum biyu, daga ita sai tawul a jikinta. Ta kalli Elma ta ce, "Yunwa nake ji, mai zaki samo mana ne mu ci?" Elma ta ce, "Bari a siyo." Lubna ta ce, "Bari in shirya mu je mu ci kawai." Ta tashi ta nufi ɗaki. Washe gari Zinatu na ta faman jera abinci a kan dining, ta ji an riƙe ta ta baya ta saki ihu. Adnab ya fara dariya, jin dariyan Adnab ne ya sa ta yi shiru tare da ajiyan zuciya ya ce, "My baby, kin cika tsoro da yawa." Ta ɗan turo baki irin na shagwaɓa, ya sa hannu ya lakaci hancinta tare da kamo ta ya zaunar da ita yana faɗin, "Mai kika dafa mana? Yunwa nake ji sosai." Murmushi ta yi dan ta lura da mijin nata baya wasa wajen abinci, musamman ma na safe. Buɗe kula ta yi ta sa mishi chips and egg da sandwich wanda ya ji nama a ciki da egg, sannan ta haɗa mishi tea. Nan suka fara ci. Adnab ya ci sosai, yana ci yana kallonta har suka gama suka koma kan kujera. Zinat na kwance akan ƙirjin shi, ta tashi da gudu ta yi toilet ɗin da ke falon tana ta kwarara amai kamar za ta fitar da hanjin cikinta. Adnab da ke bayanta gaba ɗaya hankalin shi ya tashi, sai faman mata sannu yake har ta gama. Tausayinta duk ya kama shi, musamman yadda ya ga idonta ya fito tana hawaye alaman wuya. Bayan ya zaunar da ita tare da bata ruwa ta sha, aiko tana ajiyewa ta kuma tashi da gudu tana kwarara wani aman. Adnab kuma ruɗewa yayi tare da riƙe ta yana faɗa, "Sannu Zinat." Har ta gama ya ce, "Bari in ɗauko miki hijab mu je asibiti." Ta ce, "A'a, ba sai sun je ba, ita lafiyan ta kalau." Ya ɗan ɓata fuska tare da faɗin, "Haba baby, ta ya zaki ce lafiyan ki kalau, jibe da kike amai? Please, bana son musu, tashi mu je." Ta ɗan yi raurau da ido tare da kamo hannun shi ta sa a wuyanta tana faɗin, "Ka ji ko, ni lafiya na kalau, babu abin da ke damuna." Adnab ya yi ɗan murmushi tare da faɗin, "To bari in kira doctor sai ya zo ya duba ki." A nan Zina ta ce, "Ni fa lafiya na kalau." Adnab shiru yayi yana kallon ta, ba wai dan ya yarda ba. Ranar zama yayi a gida yana jinya har wajen ƙarfe 12 lokacin kiran Basma ya shigo wayar shi, ɗauka yayi tare da kallon Zinat wacce hankalinta na kan TV. Basma ta ce, "My hero, barka da safiya." Ya amsa da yauwa tare da faɗin, "Kin tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya na ji ka shiru, na ce bari in kira in ji ko lafiya." Ya ce, "Wallahi lafiya, Zinat ce ba ta ɗan jin daɗi." Ƙit ta kashe wayan. Adnab kan mamaki yake tare da tambayan mai yasa ta kashe wayan. Zinat da ke zaune ta ɗaure fuska alaman ta ji komai, dariya yi tare da janyo ta cikin shi yana faɗin, "Lafiya ko baby na, ko ciwon ne?" Kuma ɗaura fuska ta yi tare da faɗin, "Namiji akwai munafurci." Ganin ta ki cewa komai nan ya tarar rashi a haka Basma ta shigo falon ta same su, wani irin kishi ta ji ganin Adnab yana taɓa mata Zinatu wacce yanzu ta tabbatar da tana son ta. Zinat ganin Basma ya sa ta zo za ta tashi daga jikin Adnab da sauri, amma Adnab ya riƙe ta. Basma ta ce, "Ashe ba kya jin daɗi?" Ta nufi inda suke da yake suna zaune ne kan kujera wajen mutum uku. Ta zauna tare da shafa wuyan Zinat ta ce, "Sannu, ya jikin?" Zinat ta ce, "Da sauƙi." Wayan Adnab ne ya ringing, ɗauka yi, ban san mai aka ce mai ba, na ji yana faɗan, "Gani nan zuwa yanzu." Ya kalli Zinat tare da faɗin, "Ana nema na a ofis, za mu yi meeting, ba zan daɗe ba." Ya kalli Basma tare da faɗin, "Please ki zauna da ita kafin in dawo." Basma cikin jin daɗi ta ce, "Okay, babu damuwa, ai yar uwa ta ce." Adnab ya ji daɗin hakan sannan ya fita. Adnab na fita Zina ta tashi da gudu tana wani aman. Basma kam gaba ɗaya ta ji wani iri, kar dai a ce ciki gare ta, in ko ciki ne Adnab ya cuce ta, domin kuwa zai rage mata jin daɗi. Tana cikin tunanin Zina ta dawo ta zauna jikinta duk babu ƙwari, gashi ta jiga.
Rigarta. Basma ta tashi tana faɗin, "Sannu Zinat, mu je in taimaka miki ki canza rigar nan." Zinat ba dan taso ba, sai dai ba ta son warin ruwan da ke rigan. Ta tashi da ƙyar, Basma ta riƙe ta suka nufi sama har cikin ɗakin ta. Zamar da ita ta yi akan gadon ɗakin, sannan ta buɗe wardrobe ta ɗauko mata wani doguwar riga ta nufe ta da shi. Zina ta tashi jiki babu ƙwari. Basma ta ce, "Ki zauna, bari in sa miki." Zina ta ce, "A'a, zan sa da kaina." Basma ta fara shafa mata fuska tare da faɗin, "Haba Zinat, me a ciki dan na sa miki? Bari ki ji, wallahi wallahi Zinat, ni son ki nake yi har ga Allah." Zinat ta yi murmushi tare da faɗin, "Nagode," dan ita bata fahimci irin son da take nufi tana mata ba. Zinat bata ankara ba, ta ji Basma ta fara zage mata zip, ta sa hannu za ta riƙe, amma ta riga ta zage gaba ɗaya. Basma ta ruɗe ganin bayan Zinat yanda yake smooth, ta kasa jurewa, don haka ta sa hannu ta fara shafawa. Zinat ta ce, "Me haka?" Basma bata ma san tana magana ba, kafin ka ce me har hannunta ya kai kan ƙirjin Zinat. Nan Zinat ta fara ƙoƙarin tashi amma ta kasa dan ta riƙe ta da kyau. Zinat tana faɗin, "Me haka? Mai zaki min haka?" Basma shafa ma Zinat nono take kamar za ta cire mata su. Zinat ganin in bata yi da gaske ba za ta iya mata komai, da haka ta tattaro ƙarfinta gaba ɗaya ta ture ta. Basma ta tashi da ƙyar. Basma tashi ta yi ita ma ta kuma nufo ta tana faɗin, "Dan Allah Zinat, kar ki min haka, wallahi ina son ki, dan Allah ki biya min buƙata ta, ina matuƙar sha'awar ki, wallahi idan kika min abin da nake so zan bar miki mijinki har abada, ki zauna da shi ke ɗaya in dai zaki yarda da ni." Zina ta ce, "A'uzu billah," tare da faɗin, "Wallahi kin bani kunya, Allah kar ya nuna min ranar da zan yi lesbian dan in yi abin da kike so, wallahi gwara na mutu tir da masu hali irin naki." Basma ta yi murmushi tare da faɗin, "Zinat, ina son ki, ban so in yi miki ta ƙarfi, na fi so mu yi da yardanki domin hakan zai fi mana daɗi." Zinat ta ce, "Tir." Basma ta ce, "Wallahi Zinat, zan baki daɗin da Adnan ba zai iya baki shi ba." Tana magana tana matsowa kusa da Zinat. Ganin haka Zinat ta fara ja da baya har ta kai jikin bango. Basma ta zo gab da ita cikin jin daɗi. Zinat ta ce, "Wallahi idan kika taɓa ni zan kashe ki." Basma ta yi dariya tare da janyo Zinat jikinta da ƙarfi. Zinat duk ƙoƙarinta ta ƙwace kanta ta kasa. Basma jefa ta kan gado ta yi tare da cire mata bra. Zinat ganin haka yasa take ta ihu kamar ranta zai fita, tana faɗin, "Dan Allah ki haƙuri ki bar ni." Amma Basma kam ta nisa ba ta jin kira, musamman ma da ta ga ƙirjin Zinat ɗin wanda suke a tsaye ƙiƙam da su. Zinat kuka take kamar ranta zai fita. Cizo ta sakar ma Basma a hannu saboda azaba. Basma ta sake ta tare da yin ihu. Ganin haka yasa Zinat ta tashi da gudu ta yi toilet ta rufe da ki. Basma ta nufi toilet ɗin amma ta ji a rufe, ta kasa buɗewa. Dukan ƙofar ta fara yi tana faɗin, "Ki buɗe ƙofar." Zinat kam gaba ɗaya ta tsorata, ta makale waje ɗaya tun tana kuka har kukan ma ya daina zuwa don azaba. Ga cikinta da ke fama mata ciwo sosai. Basma ba zafin cizon ne ya dame ta ba, a'a, zafin rashin biya mata bukatanta da bata yi ba akan Zinat ɗin. Idan ta ya kaɗa ya yi ja, ganin za ta iya shiga cikin wani hali a gurin yasa ta fita ta nufi gefenta. Tana zuwa ta doka mai Jamsi kira tana faɗin, "Dan Allah Jamsi, ki zo yanzu, ina cikin wani hali." Jamsi ta ce, "Kamanya mai ke damunki?" Ta ce, "Jamsi, ki zo mana, ki zo ko mami, ina matuƙar buƙatar ki." Jamsi cikin jin daɗi ta ce, "Gani nan zuwa." Jamsi fita ta yi domin nufa wajen Basma domin ta yi kewanta tunda Basma ta daina wannan abin. Jamsi ta shiga damuwa duk da ta so ta sa ta ci gaba amma ta ƙi. Ko da Jamsi ta iso gidan, a falo ta tarar da Basma cikin wani hali, da haka da sauri ta nufe ta. Basma ganin Jamsi ya sa ta rungume ta tare da shafa ta ta ko'ina. Nan dai suka shiga harkar shaiɗan wanda sai dai mu ce Allah ya shirya. Jamsi ta ji daɗin yadda Basma ta nuna mata tsantsar soyayya yau, amma sai dai abin da ya tsaya mata a rai yadda take ta kiran Zinat. Bayan sun nutsu, Basma har ta yi wanka. James ta ce, "Basma, wai wace ce Zinat da kike ta kira?" Jamsi tana magana ne cikin nuna kishi akan sunan da Basma ta ta kira. Basma ta yi ɗan murmushi tare da faɗin, "Kin san shekaru 3 da suka wuce na daina harkan mata.
Tunda mom ta kama ni kuma na yi mata alkawari na daina. A lokacin na sha wahala inda nake ta fama da yawan sha'awa. Wani zubin idan abin ya dame ni zan yi ta yi ma kaina dabara har in ga na yi releasing. Duk da hakan ba wai yana wani gamsar da ni ba ne. Mom ta yi ta bani shawara akan in fidda wanda nake so ina yi aure, amma abin takaici duk masu suna ban ga wanda ya min ba, duk da kuwa 'ya'yan manya ne. Sai nake ganin su kaman dodo tunda tun farko da mace na saba. Ana cikin haka na ga Adnab, tunda na gan shi Allah ya sa min son shi, amma abin takaici bana gabansa domin yana da isa. Tun ina ganin samun shi zai min sauƙi, na gaba abu ba ne mai sauƙi ba ne. Gaba ɗaya na zubar da wani girman kai, aji, takama, na bi shi ina roƙon shi akan ya aure ni dan Allah. Cikin ikon Allah sai gashi iyayensa sun zo neman mishi aure na. Duk da na san ba wai yana sona ba ne, amma zuciyata tana yaudara na akan yana sona. Ko da na shiga gidan nan da sunan aure ban ji wani gamsuwa sosai ba, dan na fi gamsuwa da mace. Duk da Adnab shi ma ba baya ba, amma na yanke raina ba zan koma gidan jiya ba, zan yi haƙuri da mijina. Kwatsam na ga matar shi Zinat, tun da na ga irin siffarta na ji ina sha'awanta. Wallahi Jamsi, ina ƙaunarta ta yadda ba kya zato. Nan ta ba ta labarin abin da ya faru. Jamsi ta yi ajiyar zuciya, duk da tana kishin Basma, amma ba za ta nuna mata ba, ko ba komai ta san yanzu za su dinga biya ma juna buƙata. Basma ta kalli Jamsi wacce ta yi shiru ta ce, "Dan Allah ki faɗa min abin yi." Jamsi ta ce, "Baby na, aikin ɓata abu, amma zan taimaka miki, da kanta za ta kawo kanta, amma kuma da sharaɗi." Basma cikin ƙosawa ta ce, "Na me?" Jamsi ta ce, "Idan har ta kawo miki kanta ba za ki guje ni ba, ni ma in kin yi alkawari to." Basma cikin jin daɗi ta ce, "Ba ki da matsala tawan, to amma ta ya za ki sa ta kawo min kanta?" James ta yi murmushi tare da faɗa, "Kar ki damu, ke dai Basma ta ke dai Basma." Basma ta ce, "A'a Jamsi, ban san a mata wani mugun abu nan ba zan jure ba, ki faɗa min me zaki mata dai." James ta ce, "Kwantar da hankalinki, wajen boka zan kai ta ya sa mata son ki aranta, kin ga baki da wata damuwa." Basma har ga Allah tana tsoron zuwa wajen boka, da haka ta ce ma Jamsi ba ta so a kai ta wajen wani boka, ki bar shi, ni da kaina zan shawo kan kayana. James ta yi yar dariya. Tun daga wannan rana Basma da Jamsi suke aikata aikin asha, kuma burin Basma kullum shine ta sami dama ta afka ma Zinat. Zinat jin shiru yasa ta fara tunanin ko ta fita, amma tsoro ya hana ta fita. Tana toilet din ta ji muryar Adnab yana faɗin, "My baby." Da sauri ta buɗe ƙofar ta fito, duk da jikinta babu riga, ta yi hugging ɗin shi tana kuka. Cikin ruɗewa yake tambayar ta mai ya faru. Wani abin mamaki ma gadon duk a hargitse kamar wanda aka yi boxing a kai, amma Adnab bai kawo komai a ran shi ba, bata ba shi amsa ba sai kuka. Jin danshi a kafan shi yasa ya duba don ganin meye. Jini ne yake zuba ta jikin Zinat wacce take faman ciza leɓe don wuya. Da sauri ya ɗauke ta ya kai ta toilet ya wanke mata jiki, amma still jinin yana zuba. Pat ya janyo ganin haka ya je ya ɗauko mata kayanta ta sa a cikin toilet ɗin tare da taimakon shi. Tun tana a cije leɓe har ta fara salati. Adnab gaba ɗaya ya daɗa ruɗewa, ɗaukan ta ya nufi mota da ita, shi da kanshi ya shiga yana tuƙawa wani private hospital ya nufa da ita. Na aka amshe da aka yi ciki da ita, kasancewar na asibitin suke zuwa, dokta wajen uku suke duba ta, kuma mata, dan Adnab ko Kausar ya kawo mace yake cewa ta duba ta. Nan suka gano ta yi bari kuma dole sai an mata wankin ciki. Basu jira komai ba suka fara mata aiki. Zinat babu abin da take sai sallati tare da kuka har suka gama kafin ta ɗan ji dama dama. Ta dai ji wuya sosai. Nan ta tashi ta shiga toilet ta wanke cikinta ta fito. Dakto ta ce ta zauna ta jira za su bata magani kafin su tafi. Zinat ta amsa da okay. Adnab da ke waje ya kasa zama sai kaiwa da komowa yake. Ya ga dakto ta fito ya ce, "Dakto, lafiya kuwa? Ina Zinat, mai ya same ta?" Dakto ta ce, "Mu je ciki." Nan ya bi ta ya shiga ya ga Zinat a zaune idan ta duk a kumbure, alaman ta ya kuka sosai. Da sauri ya nufe ta ya fara faɗin, "Sannu Zinat, ya jikin?" Zinat ta ce da sauƙi cikin muryanta da ya dace. Dakta ta yi gyaran murya tare da faɗin, "Sa matarka ta yi miscarriage ne." Adnab ya zara ido tare da faɗin, "Miscarriage? Daman Zinat na da ciki ne?" Dakta ta ce, "Eh, cikin ƙarami ne dan bai kai wata ɗaya ba." Adnab cikin so da tausayi yake ce ma Zinat, "Sannu my baby, kin ji?" Kai kawai take ɗaga mai tare da ƙara tsana.
Tsanan Basma a ranta domin ita ce silan zubewan cikinta, duk da ta san dama haka Allah ya tsara cikin ba zai wuce yau ɗin ba, amma akwai sanadi. Sai dai ta yi alkawarin ba za ta faɗa ma Adnab ba domin ta san babu kyau faɗan abin da wato ta san babu kyau faɗan abu ba tare da shaida ba, don wannan kaman shaidan zina ne. Sai dai ta yi alkawari kullum ta yi sallah za ta roƙon mata shiriya, in kuma ba mai shirya ba ce Allah ya yi maganinta gaba ɗaya. Zinat tausayin mijin nata ya kama ta tare da faɗin ya auri macen da take ganin shi a farko. Dokta ce ta katse ta da faɗin, "Madam, in kun koma ki dinga shiga ruwan zafi kina gasa jikinki, sannan ki sha ti, amma ba mai zafi sosai ba don zai iya sa jini ya fara zubar miki sosai." Nan ta ba Zinat shawara har aka kawo maganin. Adnaf ya riƙe matar shi har mota suka nufi gida. Bayan sun karasa ya zaunar da ita a falo, shi da kanshi ya haɗa mata ti ta sha, sannan ya bata magani ta sha. Ta tashi ta haura sama da taimakon Adnaf toilet ta faɗa ta yi wanka, sannan ta kwanta. Bata daɗe ba bacci ya ɗauke ta. Ganin haka Adnaf ya nufi gefen Basma, ko da ya shiga tana ɗaki, domin sai yanzu tsoro ya kama ta kar Zinat ta faɗa ma Adnaf abin da ya faru. Jin sallaman shi ya sa ta tashi da sauri, tsoro duk ya bayyana a fuskanta, amma ganin yana murmushi ya sa ta yi ajiyan zuciya. Ya ce, "Barka da gida." Ta amsa da yauwa. "Ya jikin Zinat ɗin?" Ya ce, "Da sauƙi, sai da muka je asibiti ta yi miscarriage." Basma cikin tausayawa ta ce, "Allah sarki, Allah ya sa mai ceto ne, Allah ya bata wani mai albarka. Sai ya sa na je na ga bata nan." Adnaf ya amsa da amin. Basma ta ce, "Ina Zinat ɗin?" Ya ce, "Tana bacci, bari ni ma in tafi, sai da safe." Ta bi shi da ido tare da faɗin, "Allah ya kai mu." Sannan ya fita ya nufi gefen Zinat ɗin. Lubna yau kwana 7 da dawowanta daga Nijar, amma har yanzu babu Adnaf, babu dalilinsa. Gaba ɗaya ta shiga damuwa kar dai a ce shi ma wannan bai kama shi ba. Haka ta yi ta tunani. Lokaci ɗaya ta miƙe tare da ɗaukan ki ɗin motar ta ta fita supermarket ɗin da ta fara ganin Adnaf ta nufa. Bayan ta faka ta fito da ta shiga, wato ta shiga tarurruka ta turarruka ta ɗauko ta zo wajen biya. Daga bayanta ta ji ana faɗin, "Ki bar shi, zan basu." Waigawa ta yi domin ta ga waye. Adnaf ta gani yana mata murmushin mamaki da farin ciki ne suka cika Lubna. Ta ce, "Ai da ka bari zan ba da." Bai kuma cewa komai ba, ya ba da ATM ɗin shi ya sa pin aka cire kuɗin. Lubna dai mamaki take, anya shine ko dai mafarki take yi? Adnaf ne ya katse ta da faɗin, "Ko akwai wani abu da kike buƙata?" Ta ce, "Babu komai, na gama ai." Ta ce, "Na gode," tare da fita. Bin ta yi yana faɗin, "Ya za ki tafi baki bani namba ɗinki ba? Ko kin san wajen kwana 2 ina zuwa nan duba ki amma ban same ki ba sai yau?" Lubna cikin jin daɗi ta ce, "Tufa, ina fatan dai lafiya ko?" Tana maganan ne irin na mata 'yan bariki. Adnaf ya ce, "Lafiya kalau, da alheri na zo miki, domin kuwa so nake in aure ki." Lubna ci ta yi kamar ta sa ihu don murna. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ci ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ga yadda za ta kaya. Ga dai Adnaf nan ya kawo kanshi wajen Lubna. Shin maganin Lubna ya tasiri ne akan Adnaf ko ma menene? Shin ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ci yadda za ta kaya. Mun gode.